Shin jama'a in tambaye ku, kuna buƙatar kallon fina-finai da waƙoƙi na Hausa kyauta a wayoyinku? Ƙwarai kuwa! To ayi kenan, ku fito da wayoyinku. Ku an ta yayin zuwa Google Play Store, a cikin akwatin nema sai ku kafta MDENT TV. Kamar dai da kuke gani zai fito haka, sai ku dangwale shi. Kuna dangwalarsa zai fito muku da waje kamar haka, kawai sai ku kafta install. Ba tare da ɓata lokaci ba zai sankama muku wannan manhaja a cikin wayoyinku. Ai ko yana gama sai ku danna open. To daga nan zai nuna muku duk abin da manhaja ta kunsa. Kama daga sabbin fina-finai, fina-finan barkwanci, waƙoƙin Hausa da sauransu. Daga cikin sinki-sinkin fina-finan da suke akwai, sai ku zaɓi wanda kuke so ku kafta kallo. Kai tsaye daga cikin wayoyinku ba tare da ɓata lokaci ba. Yayin da kuma aka gama da fina-finai ana so a koma ɓangaren waƙoƙi, daga cikin manhajar sai an taya makaftar waƙoƙi, inda za a kalli waƙoƙi kala-kala daban-daban daga fina-finan Hausa ba tare da biyan ko sisi ba. Duk a cikin wannan manhaja mai suna MDENT TV. To sai ku san ka mota.
Fece!
Zainab! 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 Ina kika je haka da sassafe? Da hankali na ya biya tashi.
Ina ɗakina?
Ina ɗakin ki kuma? Ina tambayar ki ina kika je kina ce min ina ɗakin ki?
Ina ɗakina?
Yau kuma baki san inda ɗakin ki yake ba?
Ban sani ba.
Zainab, wai me yake damun ki ne? Tun da kika shigo gidan nan kin ƙi ki yi min magana. Tun da kika tambaye ni ɗakin ki kika shigo fa, nayi nayi ki ci ma abinci kin ƙi ki ci.
Barka da zuwa Zainab. Barka da zuwa masoyiyata. Na kira ki kin amsa kirana. Ci gaba da tafiya, saura kaɗan ki zo inda abokaina suke da kuma dangina. Sun shirya miki tarba ta musamman. Saura 'yan mintuna kaɗan ki zama matata.
Tun da ta shigo cikin gidan nan jiya da safe, bata ce da ni komai ba, kuma bata ci komai ba har yanzu. Kuma da na shiga ɗakin ma ko alamun yunwa ban gani tare da ita ba.
To amma Umma, da ta fitan ina ta je?
Ban sani ba, ban san lokacin ma da ta tashi ta fita ba. Kuma tun da na haifi Zainab a rayuwata ban taɓa ganin ta dawo mun a cikin yanayin da ta dawo mun ba jiyan nan. Anya aljanan nan ku baya jikinta kuwa?
Gaskiya wannan al'amari da ciwo yake, Umma.
Lafiya dai? Ya ka same ta, Aminu?
Umma, na same ta kamar yadda kika min bayani. Amma sai dai ta min magana karo na biyu.
Me ta ce maka?
Sunana kawai ta kira. Sai kuma ta ce min.
Lafiya? Aminu, lafiya?
Umma, kalli bakin ƙofa. Umma! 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 A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir wa in yakadu allazina kafaru la yazliqunaka bi absarihim lamma sami'u dhikra wa yaquluna innahu lamajnun wa ma huwa illa zikrun lil alamin. Sannu Umma. Umma, sannu. Sannu. Sannu, tashi. Tashi. Allah ya tsare mu da ku, kuma Allah ya isa tsakaninmu da ku.
Aminu, ni ce wallahi. Wallahi Zainab ce.
Ta wacce ta ɗakin kuma wace ce?
San da dawa amarya.
Ha?
Na kula da Umma kamar yadda kuka sani. Na san kin gaji. Ki huta gajiya.
Umma! Umma! Umma!
Zainab. Zainab. Ki magana mana. Zainab.
Ni Umma, babban abin mamakin shi ne, menene bambancin Zainab da waccan ɗin?
Allah kaɗai ya sani. Ni kaina abin yana bani tsoro. Domin kaina ni kaina ban yarda da kaina ba, jina nake kamar an canza ni.
Babu abin da zai faru da yardar Allah. Yanzu ni abin da nake so da ku, mu tashi mu tafi gurin Sheikh Abdulhadi Al-Rashid.
Wane ne kuma Malam Hadi Al-Rashid?
Wani malami ne mai tsoron Allah. Ga tarin sani kuma ga gudun duniya. Addu'arsa kamar yankan wuƙa ne, Umma. Kuma masani ne ta fannin ruƙiya kamar yadda ta zo a sunna.
A ina ka samu labarinsa?
Jiya wani abokina ya bani labarinsa a waya jiya. To yanzu abin da ya kawo ni nan gidan ma don in sanar da ke wannan abin ne, kuma sai na zo na tarar da wannan matsalar.
To ai sai mu tafi, sai dai kuma ina tsoron ita ɗin ma ko.
Umma.
Kin ga abin mamaki. Ban taɓa tsammanin motar nan za ta bani matsala haka ba. Kuma fa sabuwa na siye ta, ba na tsammanin matsala a cikin motar nan, Hajiya.
Ai ƙarfen nasara ba shi da tabbas, Aminu. Sai dai a yi haƙuri.
Sakaci. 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 Sakaci.
Hajiya, sallah nan da Allah.
Sakaci. Sakaci.
Hajiya, na ce ko za ku ɗan zauna a inuwa zai ɗan fi daɗi akan zama cikin motar nan ga zafi.
To da nan wajen inuwa ma mota ai yayi, bari to mu fito. Mu je.
Lafiya ne ko?
Wallahi mota ce nake so ka tafi.
Ai karfan bature bai da tabbas. Dan Allah dan Annabi ka haƙuri, ban cuce ka ba, kar ka cuce ni dan Allah.
A me ya faru? Taimako na za ka yi.
A'a.
A'a, na me ba Allah.
A'a, ni wallahi a'a.
Taimaken dan Allah.
Girman Allah ka haƙuri.
Kai.
A'a, ni wallahi a'a.
Wani yake faruwa ne? Hajiya. Ko ni ikon Allah kuma.
Ni ma dai shi na gani.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Malam, lafiya ko motar ne ya ɓaci?
Layi ka ga motar nan tun ɗazu ta lalace, na rasa yadda za a yi, kuma yanzu haka ni makaniki ma nake nema. Allah ya taimake ni, ku taimake ni da Allah.
Me faru? Dan Allah malam, dan Allah kar ka kashe ni.
Lafiya kai. To na ga ikon Allah. Hajiya, wai me yake faruwa da mu ne ne?
Sai Allah.
Kuma kowa muka tsare gudun mu yake yi. Kuma ni su
فقال لها وللأرض ائتيا طوعا أو كرها.
Malam, lafiya?
Ya ƙoƙari.
Lafiya alhamdulillah.
Wallahi Alhaji, mota ce ta samu matsala.
Ayya.
Nayi ta tashi, abin ya ci tura. Kuma wallahi so nake shiga ƙauye mafi kusa ana.
Okay, Allah sarki. To wurin wa za ku je ne a cikin garin?
Eh, ina da mara lafiya ne. To shi nake so mu je gurin Sheikh Abdulhadi Albashar saboda addu'a da yake yi insha Allah.
Oh eh. Gaskiya ne. To ai ta kwana gidan sauƙi, malami na ne ai.
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Eh. Yanzu abin da za a yi.
Na'am.
Ku rufe motar.
To
Saboda zaman ka nan wurin kuma ka ce za ka samu makaniki ba zai yi ba.
gaskiya.
Rufe motar sai ku shigo cikin nan sai mu je in karasa da ku. Idan aka yi cikin gari sai a samu makanikin da ya zo.
Allah ya saka da alkhairi. Allah ya saka da alkhairi.
Eh, insha Allah. Amin amin.
Hajiya, bismillah.
Eh.
Ai Allah ya saka da alkhairi.
Amin. Kin ga fito ke sai ku dawo baya tunda sauran mata ne.
ولا يضار كاتب ولا شهيد.
Sai ki shiga ki zauna tare. Su matan sai su shiga baya.
To.
Sai su kai suka zauna a gaba.
وإن تفعلوا فإنه فسوق بكم.
Yawwa, bismillah.
واتقوا الله ويعلمكم الله والله بكل شيء عليم.
Na.
وإن كنتم على سفر ولم تجدوا كاتبا فرهان مقبوضة. فإن أمن بعضكم بعضا فليؤد الذي اؤتمن أمانته وليتق الله ربه ولا تكتموا الشهادة ومن يكتمها فإنه آثم قلبه والله بما تعملون عليم. لله ما في السماوات وما
Da Allah malam, wai ba wani kaset ne sai wannan?
Ai baiwar Allah, mu ba ma jin wani kasa in ba na karatu ba.
Gaskiya.
Umma, ni dai ki zo mu koma gida. Ki haƙura kawai da inda za mu je nan, ki zo mu koma gida.
Haba Zainab, ki daure. Gaisuwa fa za mu je.
To wallahi tallahi idan aka ce za a mun dole a kai ni wajen wannan malamin, wallahi sai na kashe kowa a motar nan.
Na shiga uku, yau me muka ɗauko ne?
A'a, kin ga, kwantar da hankalinki. Babu abin da zai faru, kin san mara lafiya ce. Kuma ki kanki kin san kin fi ƙarfin su. Ba wani abu ne wanda zai ɗaga miki hankali ba. Kin gane?
Alhaji, sai haƙuri fa. Ka san laluri ne wallahi, sai haƙuri.
A'a, kar ka damu, ba komai. Allah ya ba ta lafiya.
Kar ki bari a je gidan malamin nan da ke Zainab. Ki buɗe ƙofa ki sako mu gudu. Babu wanda yake son ki a duniya fiye da ni. Ki buɗe ƙofa Zainab, ki fito mu tafi. Ki fito mu tafi Zainab. Ki zo mu je gida.
Yana kira na. Yana kira na. Ya ce na zo na bi shi. Kan na bar shi Umma. Umma, kin gan shi ko? Kun gan shi ko?
Baya
Kun gan shi, yana kira
Mun shiga uku.
Zainab, kashe ki zai yi. Kashe ki zai yi kawai. Ki je.
Kun ga, ku riƙe ta. Abin da ya sa ba zai iya shiga cikin motar ba saboda karatun da ake yi a cikin motar. Shi sa yake kiran ta waje.
Gaskiya.
Kun gane? Ku riƙe ta, kakku damu, kakku bata ta fita. Allah ya sauke.
Amin.
Shikenan Zainab, sun hana ki ki bi masoyinki. Na faɗa miki na fi kowa son ki. Idan aka je wajen mutumin nan zai raba mu. Zai raba ki da wanda ya fi son ki a duniya. Kar ki bi su Zainab.
Ku riƙe ta, ku riƙe ta. Allah ya sauke. Kana ji? Nan shine gidan malam. Ka gane? Ba magana gaskiya, akwai marasa lafiya da dama. Ba zan ci zai iya ganin ku a yanzu ba. Amma dai na san akwai alfarma idan aka neman Allah da zai yi. Dan kowane ne ya zo dole sai ya bi layi.
Tarwa na yadda cewar ‘yata ce Zainab wannan.
Malama ita ce. Sai dai aljanin ne bai bar jikinta ba har yanzu. A da fatan dai alwalar da na ce a yi ta yi ta yi ko?
Allah gafarta malam, ta yi alola.
To. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد جاءكم من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يعوده حفظهما وهو العلي العظيم.
Malam. Malam. Malam, ka bari haka dan Allah.
Salamu alaikum.
Alaikum assalam.
To ashe dama kai musulmi ne ko?
Musulmi ne ni.
To ya sunanka?
Sunana Ibrahim.
Subhanallah. Kana musulmi mai suna Ibrahim, mai sunan ɗaya daga cikin manya-manyan annabawan Allah, kuma wanda daga zuri'arsa ne aka haifi shugaban halitta. Amma ka aikata zamba irin wannan wacce ka sa mutane a cikin wahala.
Ba laifina ba ne. Soyayya ce malam. Kuma tana kan kowa. Dole kowa kuma ya nemi abin da yake so.
To me isa ba za ka nemi aljanu 'yan uwanka ba? Kuma ka san cewar mu jinsu mu da ku da bambanci.
Duk cikin jama'anmu babu mai sura irin tata. Na kwaɗaita da ita ta hanyar ba zan taɓa iya rabuwa da ita ba har abada. Yanzu ma haka matata ce. An riga an ɗaura mana aure da ita.
To ai babu aure tsakanin mutum da aljan. Idan kai haka Malam Ibrahim ka cuce ta. Ka cutar da 'yar uwarka wacce kuka yi gamayya a cikin addinin musulunci.
Malam, ina matuƙar jin nauyinka. Ba a kyauta min ba da aka haɗa ni da mutum mai daraja irinka, domin an san ba zan taɓa iya maka musu ba. Dan duk ta inda za a yi, ba zan taɓa iya rabuwa da Zainab ba.
Ba zan maka dole ba Ibrahim, sai dai zan maka nasiha. Amma in ka ƙi ji, zan haɗa ka da wanda ya halicce mu gaba ki ɗaya.
Kar ka min haka malam.
Ina son zan maka nasiha da ka ji tsoron Allah. Ka san dole za ka mutu, kuma za a tashe ka a gaban Allah. A san da duk wani abu da ya faku ya bayyana ga mutane. Kuma Allah zai muku hisabi da kai da ita dole. Sannan ina tabbatar maka da cewa babu wata halitta wacce ta gagara wuta.
Allah ya raba mu da ita.
Amin Ibrahim. Kai baka san halin da ka jefa ta ba ko? Baka san ka raba ta da hankalinta ba? Ka tashi hankalin iyayenta. Kuma ka raba ta duk wani jin daɗi na duniya.
Ni ban raba ta da hankalinta ba. Sai dai kawai na jawo hankalinta ne zuwa gare ni. Don a yanzu haka ma tana tare da ni.
Ka yi adalci kenan daga karkatar da hankalin mutum a duniya sai kai kai kaɗai. Ka raba ta da kowa sai kanka. Ka raba ta da ƙawayenta da iyayenta da kowa nata sai dai kai.
To ai kowa kansa ya sani.
Ƙarya kake Ibrahim. Wannan ba sharaɗin addinin musulunci ba ne. Abin da muka sani a cikin addinin musulunci, ɗan uwa iso ɗan uwansa abin da yake so ga kansa. Kaga Ibrahim, ban yi kiranka a nan don mu yi musu da kai ba. Abin da nake so da kai, maza ka fita daga cikin wannan yarinya. Kuma ka rabu da ita rabuwa ta har abada tun muna dariya da kai, ko kuma haɗa ka da mahaliccinka.
Kar ka raba ni da masoyiyata malam. Kada ka cuci rayuwata.
A kama ruwa a ƙwarai.
Ah! Ah!
Malam zan fita. Wallahi zan fita. Shikenan matata. Shikenan Zainab za a raba ni da ki. Wallahi ina son ki fiye da kowa a duniya. Ina son ki matata. Malam, ka san dalilin da ya sa muke jin maganarka?
Ban sani ba.
Saboda taƙawarka da mu'amalanka ga Allah, ba ka kwaɗayin abin duniya, kuma ba ka aikata sabo ko da ƙanƙani. Ka sha bamban da sauran malamanku na mutane. Dukkan addu'an da ka yi tana hawa kanmu kai tsaye. Don haka malam, na rabu da Zainab har abada. Har abada.
To sai ki wa Allah godiya.
Alhamdulillah.
Ciro min wannan zoben ki miƙo.
Wancan.
Har kyautar zobe ya miki? Wannan zoben in har yana jikinki da har abada ba zai taɓa rabuwa da ke ba. Ka zo yau da daddare ka ɗauki zobenka, kuma da fatan kar ka sake cutar da wani bil'adama da shi.
Malam, mun gode, Ubangiji Allah ya ƙara maka tsoron Allah.
Amin.
Ubangiji Allah ya ƙara hasken makaranta.
Sai ku koma gida. Jibi idan ta huta, ina son in ganta.
Insha Allah.
Domin na san zan yi mata wata nasiha akan kiyaye addinin musulunci ko kan kiyaye dokokin addinin musulunci. Domin rashin kula da wannan shi ya janyo ta afka cikin wannan masifar. Sai a je a yi ta addu'a, kuma sannan a yi mata faɗa kan kare dokokin addinin musulunci. A dangane da rufe tsiraici, musulunci ya zo da shi, Alƙur'ani ya zo da manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya ja kunne da gaske akan bayyanar da tsiraici ga mata. Yake cewa kasiyatun ariyatun ma'ilatun milatun. Ya ce da yawa za ku ga mata suna tafiya da sutura a jikinsu amma tsirara suke tafiya. A ƙarshen hadisin manzo Allah ya ja mana kunne da cewa a alma'ilatu, mai tafiya tana rangwada cikin irin waɗannan kayayyaki ba za ta shiga aljanna ba, ba ma kuma za ta ji ƙanshinsa. Ya kamata mutane mu ɗauki magana nan da gaske kan mu ɗauke ta wasa. Da wannan nake cewa na sallame ku, wanda aka samu akan layi sai a turo mishi.
Allah ya gata malam, na ce abin sadaka me za a bayar ne?
A'a, ni ba na karɓar komai. Ina da gona kuma ina zuwa kasuwa.
To Allah ya gata malam, ce ko almajirai an raba wa sadaka.
Sadaka sai ku yi da kanku.
Allah ya saka da alkhairi, Allah ya saka da alkhairi. Mun gode.
Sakaci. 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 Sakaci.
Tashi lafiya.
Sakaci. Sakaci.
To umma, ni zan koma insha Allah. Sai kuma goben Allah ya kai mu. Allah ya bata lafiya.
Amin dan san ma'aiki Aminu, amma ina son magana da kai.
To umma, lafiya?
Lafiya. Na ji labarin abin da ke faruwa tsakaninka da mahaifiyarka.
Game da me fa umma?
A'a, kai dai Aminu, ko dai kana ɓoye mana ne, ba ka san hankalinmu ya tashi. Na ji labarin ta ji labari game da rashin lafiyar Zainab, har kuma ta nuna maka cewa ba ta son auren ku tare.
Haka ne umma, amma insha Allah ba zai zama da damuwa ba, zan yi ƙoƙarin fahimtar da ita.
Gaskiya ni dai ba na son kowa ya auri Zainab in ba kai ba. Na yaba da hankalinka. Kuma na tabbatar da cewa ko bayan raina ta samu Zainab ta samu mai kula da ita.
Haka ne, to ba komai umma. Insha Allah za mu yi zama da mahaifiyata kuma in Allah da za ta fahimci ni. Bari in tafi, dare yayi, sai gobe insha Allah.
Ba komai, na gode. Sai da safiya.
Bari na raka ka.
A kin ga dare yayi, ki zaman ki kawai, ba damuwa, sai da safen mu zo.
A'a, ni dai kawai zan raka ka, ai ba abin da zai faru.
Sakaci.
To, Zainab ki koma gida sai kuma a'a. Kin ga Wallahi ni dai da na san zaki rako ni ki zo kina zubar min da hawaye, ni da ban yi kin rako ni ba. Me haka?
Aminu dole ne.
Kina jin ƙarfin jikinki.
Ba na jin komai. Hasali ma ban taɓa jin daɗin jikina irin na yau ba.
To kin ga wannan abu ne da ya kamata mu gaba ɗayan mu ɗaga hannu mu ce Allah mun gode saboda ni'imar da ya mana. Yanzu an yadda in tafi? In tafi? To sake fuskar ki.
Ka gaida Umma.
Umma, wallahi Zainab ta warke. A yanzu babu wani sauran matsala a tattare da ita.
Kaga, daga yau kar ka ƙara gaya min batun magana akan Zainab daga yau. Ba aure tsakaninka da Zainab, ka je ka nemi yarinya da za ka aura. In ba za ka nema ba, ni sai in je in nema maka. A'a.
Ki taimake ni don Allah. Ina ƙaunar Zainab. Kuma na tabbata ita ma tana ƙaunata tsakaninta da Allah, shi isa nake son aure ta.
Kaga na fara gajiya da faɗan-faɗan nan. Ka ji ko? Na ce maka babu, babu auren babu.
To shikenan Umma. Yanzu ya zan yi? Ki gaya min yadda ya kamata in yi. Duk mutanen da nake tare da su abokaina na gaya musu an ɗaga auren nan sati mai zuwa, kuma alhali saura kwana 7, saura sati guda fa a yi auren nan.
To ai zuwa za ka yi ka ce musu an fasa, ba za a yi ba. A'a.
Umma, ki taimake ni dan girman Allah ki bari in.
Kai, kai. Kar ka haɗa da Allah, tashi ka fice. Tashi ka fita. A'a. Sai ka ce aiki. Yaron nan ko sammatacce ne.
Ka ƙyale ni. Aminu, ka je ka yi aurenka kawai. Domin ni na tabbatar ba zan taɓa yin aure ba har
Me kuma ya faru Zainab?
Umma ba zai aure ni ba. Aminu ba zai aure ni ba, Umma. Wai Umma shi ta hana shi ya aure ni.
Zainab. Zainab daina kuka. Bayan da muka iya da ikon Allah. Idan har Aminu mijinki ne, in duk duniyar nan za su taru su hana. Ba zai yiwu ba sai an yi, in kuma Allah bai mijinki ba ne bayan da za mu yi. Ki yi haƙuri. Ki daina kukan nan.
Sakaci.
Hajiya Maryam.
Na'am.
Yaran nan fa 'ya'yanmu ne kuma marayu ne domin ba su da iyaye maza kin sani.
Amma bai kamata ma har a ce ke ce ma za ki zo mun da wannan magana ba. Yanzu in ke ce za ki yadda har a ce ke ka haifi Aminu, ki yadda ya auri mai irin wannan aljani iska mara lafiya in ke ce?
Ai Zainab yanzu ta samu sauƙi Hajiya. Malamin da muka je wajensa baya yin magani na jinni a ce kuma wai jinnin ya dawo jikin mutum. Ta warke. Ban zo wajen nan a matsayina na mahaifiyar Zainab. A'a, na zo ne a matsayina na mai ƙaunar Aminu. Tun da nake a rayuwata ban taɓa ganin yaro mai tawakkali da tunani kamar ɗanki ba. Hajiya, Aminu ya yi ɗawainiya da Zainab, kuma yana ƙaunarta, kuma ya ci gaba da santa har yanzu yana santa. Inda za a raba su a ce Zainab ce kaɗai za ta cutu, wallahi da abin ba zai taɓa damuna ba sosai. Ai ina ganin idan aka yi haka gaskiya Hajiya, biki mishi adalci ba a matsayinki na mahaifiyarsa.
To ni ba zan yarda abin da zai kashe mun ɗa ba, ya je auri mai iska aljanin in ya sai kashe mun ɗa.
A'a. Ai duk wanda kika ga ya mutu, ranarsa ce ta zo. In dai har kika ga mutum bai mutu ba, to ranarsa ce bata zo ba.
Zainab, wai saboda Allah ita yarinyar nan ba ta da jaka guda ɗaya ne ta kai kullum sai an canza mata jaka?
Kai ma dai ka faɗa, diya. Kullum magana ta kenan guda ɗaya. Yanzu ma wannan ma cewa ta Uncle Ibrahim ne ya siya mata.
Uncle Ibrahim. Ke? Wai da Allah wane ne Uncle Ibrahim ɗin da kullum sai ya miki kyauta a makaranta kin zo da shi gida?
Dadi wani mutum ne mutumin kirki, kullum sai ya zo makarantar mu ya min wasa, da daddare ya ringa zuwa ɗaki yana koya min karatu.
A ɗakin ki?
Eh mana Dadi, yasa kullum nake zuwa ta ɗaya a makaranta.
Sakaci, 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 sakaci.